أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 294 sharhi da muke gabatar ma littafin Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Za mu karanta hadisi na 300 zuwa hadisi na 301 insha Allah. Wannan babin yana ɗauke da bayani akan shaidanun dabbobi. Shine babi na 628, babu zabhil hamami, babi game da yanka tattabara. حدثنا شهاب بن معمر الأوقي قال حدثنا حماد بن سلمة البصري عن محمد بن عمرو الليثي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة. حديث أبو هريرة الله يكرم سيردا. قال أبو هريرة بعد الأباري يتي رأى رسول الله رجلا، رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يتبع همامة. النبي صلى الله عليه وسلم يا ga wani mutum yana bin tattabara, shine baru. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaytanun, ga wani shaidani, yatba'u shaytana, yana bin wata shaidaniya. Wani hadisin ba shakka isnadin sa yana da kyau, yana takhrijul mishkat, hadisi na 4506. Kuma shi wannan hadisin al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, ya masa babi babun fil la'ibi bil hamami, babi game da wasa da tattabara. Hakanan Sunan Ibn Majah yana babun la'ibi bil hamam, duk sunan babin iri ɗaya suka yi. To wannan riwayar Abu Hurairah kenan, kuma ba shi kaɗai ya kawo hadisin ba. A Sunan Ibn Majah zaka ga al-Imam Ibn Majah ya kawo hadisin daga sahabbai mutum biyu. Ya sake kawo al-Imam Ibn Majah fi sunanihi marfu'an bi sanadin sahih an Aisha. Ya karɓo hadisin ta riwayar Aisha matar manzon Allah, kamar yadda aka samu hadisin nan daga Abu Huraira. Haka nan al-Imam Ibn Majah ya ruwaito ta hadisin Aisha annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, amin da Aisha ta ce shi annabi sallallahu alaihi wasallam nazara ila insanin, ya kalli wani mutum, yatba'u ta'iran, yana bin wani tsuntsu, tsuntsun yana gudu yana bin shi. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaitanun yatba'u shaitanan, maimakon shaitanatan, Shaitanun yatba'u shaitanan, ga wani shaidani yana bin wani shaidani. Kuma ba al-Imam Ibn Majah kaɗai ba, hakanan al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin Aisha, yana Sahihu Abi Dawud hadisin 4940, hadisin Abu Huraira da kuma hadisin Aisha ya Sahihu Ibn Majah hadisin 348, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 3724. To mutum biyu kenan. Sannan na ukunsu shine Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Usman ya ce inna Rasulallahi ra'a rajulan, manzon Allah ya taɓa ganin wani mutum wara a hamamatin, yana bayan tattabara, yana bayan baru, yana bin su. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaitanun yatba'u shaitanatan, kamar dai hadisin Abu Huraira, ga wani shaidani yana bin wata shaidaniya. Hadisin sai na Usman shi ma yana Sunan Ibn Majah. Saboda kalimam Ibn Majah ya kawo hadisin sahabbai mutum uku, ga hadisin Abu Huraira, ga hadisin Aisha, ga hadisin kuma Sayyiduna Usman, Allah ya kara musu yarda. Riwayar Sayyiduna Usman tana Sahihu Ibn Majah hadisin 349, haka ya jera su a wuri ɗaya. To sannan akwai riwaya ta Abdurrahman bin Auf, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka dubi isnadin hadisin nan, waye wanda ya ɗauko hadisin daga Abu Huraira? Sunan shi Abu Salama. To a yaron Abdurrahman bin Auf ne, kuma babansa sahabi ne, yana cikin al'asharatun mubashara bil janna. To baban nashi shi ma ya ruwaito hadisin, amma shi ɗan bai kawo hadisin riwayar mahaifin nashi ba, sai kawo hadisin Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Wannan hadisi da muka karanta yana ɗauke da bayani kamar matsaloli guda uku, yana buƙatar sanin matsaloli guda uku. Matsala ta farko, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan mutumin shaidani? Me yasa ya kira tattabaran, jinsin tattabara duka, kamar hasbiya, kurciya, za ka ga sukan kira su da alhamama ko a ce masa alyamama. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan tsuntsun da suna shaidani? Wato kalma ta ash-shaytan, kamar yadda al-Imam al-Alusi ya bayyana a littafin tafsirinsa Ruhul Ma'ani, yana mujallar na 3 shafi na 37, yanda kalmar ash-shaytan, kalma ta ash-shaytan a Larabci wa kaza fil Qur'an, haka ma in ka dubi yadda kalmar ta zo a cikin Alqur'ani, kalma ta shaytan siffa ce, ba suna ba ne. Abinda ake nufi siffa ce likulli mufsidin, duk wani maɓarnaci, duk wani fanɗararre sai a kira shi shaidan. So ba sunan mutum ba ne, walau kana insanan au hayawanan, ba wai sunan Iblis ba ne. Duk wani fanɗararre ana ce mai shaidani, duk wani takadari wanda ke taka dokar Allah sai a kira shaidani. Kuma wannan koda mutum ne, kuma koda dabba ce, koda dabba ce. Ai kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta tabara da sunan shaidaniya, alhali ba mutum ba ne. Walaysat alaman ala makhluqin muayyan. Saboda haka sunan ash-shaytan, kalmar ash-shaytan ba suna bace ta wata halitta ayyananne. Saboda haka karka ɗauka Iblis shine ash-shaytan, ba Iblis kaɗai ba ne. Asali kalmar ash-shaytan siffa ce, ba suna bace. Idan an ce siffa tana iya hawan kowa, duk wanda ya fanɗare ana ce mai shaidani. Saboda haka Larabawa yana cewa taqulul arab an kulli atin mutamarridin min aljinni wal insi wad dawab shaitan. Balarabe in ya ce shaidan yana nufin duk wanda ya fanɗare, dan adam ne, aljani ne, dabba ce, shaidan ne. To haka kuma in ka dubi Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi da yake hadisin nan kamar da muka ce al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, mai sharhin Sunan Abi Dawud shine Aunul Ma'bud, littafin Aunul Ma'bud wanda yana mujallar 13 shafin 232. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su shaidanu? Abu ne a fili, inna ma sammahu shaytanan Limuba'adatihi anil haqqi, shi mai bin tsuntsun annabi ya kira shi shaidani saboda ya nisanci gaskiya. Washi galibi bima la ya'nihi, ya shagalta da abin da bai ma dace ba. Ya kamata a ce abin da ke gabanka shine zikirin Allah, shine wani abin da zai amfani rayuwarka, ba wasa da ba shi da ma'ana ba. Me yasa kuma annabi kira tsuntsun da cewa shaidaniya? Sammaha shaytanatan li'annaha awrasathu al-ghafla an dhikrillah. Saboda a dalilin tsuntsun mutumin ya shagalta, ya yi watsi da zikirin Allah, ya koma shirme. Kaga tsuntsun ya shagaltar da shi, saboda haka sai tsuntsun ya zama shaidan, saboda ya raba shi da Allah. To wannan kalmar da annabi ya faɗa, inda za mu duba da kyau, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutum shaidani, ya kira tsuntsun shaidaniya, yana gwada cewa wannan abin almunkar ne, mummunan abu ne. Don in ba mummunan abu ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai danganta mutum da shaidanci ba. Kaga da annabi ya ce shaidani yana bin shaidaniya, wannan yasilu ila darajatil hurma, ya nuna cewar abin da yake aikatawan haramun ne. Saboda haka yasa annabi ya danganta shi da shaidan khassa liman aksara min. Malamai suna cewa musamman mutumin da ya zamanto ya shagalta da wasa da tsuntsaye sun ɗebe hankalinsa. Wa adal hamama wal jira. Me sirrin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su shaidanu? Saboda wato shi tsuntsun ya raba shi da abin da ya kamata yi, maimakon ya shagaltu da abin da zai taimake shi duniya sa ko lahira, sai zama ya shagaltu da abin da ke wasa wanda ba zai amfane shi ba. To wannan shine sirrin, amma ba wai yana haramta ita, wato yana haramta tattabaran ba ne. Al-imam an-Nawawi a littafin Raudatu Talibin, yana juz'i na 8 shafi na 203, ya ce ittikhadul hamam lil farqi wal bayd, ka riƙe kurciya ko tattabaru, shine baru kenan, ko hasbiya da sauransu, saboda su haifa maka 'ya'ya ko saboda samar maka koyi, awil unsi, ko saboda kana jin daɗin kiwo, a hamlil kutub, ko saboda aike, saboda a zamanin da sukan aiki kurciya, akan aiki kurciya da wasiƙa, akan yi horo ga kurciya kuma a bashi wasiƙa ya kai, a bata wasiƙa ta kai. Sai ya ce ja'izun bila karaha, wannan ba laifi ba ne. Saboda haka idan mutum zai kiwon tsuntsaye saboda samar masa 'ya'ya ko kuma ƙoyi, ko saboda yana jin daɗin kiwo, saboda akwai mai sha'awar ya dinga kiwon irin waɗannan tsuntsayen, wannan ba laifi ba ne. Wai don annabi ya kira ta shaidani, wannan bai haramta cin namanta ba, babu makarahanci. Me abin da muke lura da shi? Alla'ibu biha littatayyur, wasa da tsuntsun shine abin da manzon Allah ya hana. Ai kaga mutum yana bin tsuntsun, shine manzon Allah ya ce ga shaidani yana bin wata shaidaniya, yana bin tsuntsun, ya tashi ya bi shi, ya tashi ya bi shi. To wannan shine abin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akai. To kuma da yawa malamai suna aje shi a matsayin makaruhi, asalinsa a matsayin makaruhi, sai dai abin da ya biyo bayansa wanda shi ke sa ya zama haramun. Fa in damma ilahi qimarun, dan wasu har caca ma suna yi da shi. To idan ya kai ga an saka kuɗi, to kaga haramun ya shigo. To ba nan kaɗai ba, abin da ya sa yake iya zama haramun ta sashin hukunci, wanda shi al-Imam Nawawi ke cewa as-sahihu annahu makruhun, zahiri ba haram ba ne, amma abubuwan da ke haifarwa suke sa hakan ya zama haramun. To zaka gani ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal 32 shafin 246, ya ce man la'iba bil hamami, idan mutum zai riƙa wasa da dabaru tattabaru, fa asharafa ala harimin nasi, har ya kai ga shiga hurumin mutane, ya fada gidan wani saboda tattabaransa ta shiga, aw ramahum bil hijara, ko ya kai ka jifa da duwatsu, fa waqa'at ala jirani, wannan dutsen ya fada ga makwabta, to kaga haram ya shigo. Fa innahu yu'azzar, wannan ba makaruhi ba ne, sai ma an hori mutum saboda abin da yake aikatawa, ta'ziran yarda'uhu an zalika, Sai amma an hore shi abinda zai hana shi aikata hakan. Saboda me? Fa inna hadha fihi zulmun wa udwanun alal jiran, saboda an samu zalunci, an samu taka hakkin makwabta. Amma fihi min al-la'ib al-manhi anhu, baya ga cewar kuma wasan kanta ma, wasa da tsuntsun shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akai. To daga cikin dalilai da suke nuna ba shi da kyau din shine ya kawo hadisai biyu na gaba, mun karanta su. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا يوسف بن عبدة الأتكي قال حدثنا الحسن البصري. الحسن البصري wanda yana cikin tabi'ai, Allah ya mishi rahama, shi ke ba da labari. Al-Hasan al-Basri ya ce, ƙala kana Usman, sayyiduna Usman lokacin yana halifa ya kasance la yakhtubu jumu'atan, baya huɗuba a wata juma'a, illa amara bi qatlil kilabi, face sai yayi umarni a kashe karnuka, wa zabihil hamami, kuma a yanka tattabara, a kashe karnuka, a yanka tattabara, wanda ya nuna abin yayi yawa a zamanin su, wasa da tattabaru din yayi yawa. Amma in ka lura akwai bambanci tsakanin karnuka aka ce a kashe, kaga kisa kowane iri kawai, amma da aka tashi magana kan tattabara sai aka ce zabhu, a yanka, kaga kenan saboda halalcin cin namanta. Amma karnuka da yake ba ci za a yi sai aka ce a kashe kawai. Amma hadisin yana da rauni, yana da rauni, mawqufun munqati. To sai hadisi na gaba. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري, har yanzu hadisin da mutum da ya ruwaito shi. قال حدثنا مبارك. Amma a wannan riwayar sai ya kawo daga almajirin, babban almajirin Alhassan al-Basri. Wancan ma almajirin Alhassan al-Basri ne, Yusuf bin Abda, Yusuf bin Abda al-Ataki. Amma wannan shine Mubarak bin Fadala al-Qurashi, ya fi lizimtar Alhassan al-Basri a rayuwarsa, wa haddasa anhu kasiran. Saboda ka akasari zaka ga hadisan shi na Alhassan al-Basri ne. To shi ya ba da labari, ya ce an Alhassan, ya karɓo daga Alhassan al-Basri har yanzu, ya ce Alhassan kawai. Inda ka ji an ce Alhassan a cikin tabi'ai, ko ba a kira alkuniyarsa ba, ana nufin Alhassan al-Basri. Ƙala, sai Alhassan al-Basri ya ce sami'tu Usman, a wannan riwayar kenan, na ji sayyiduna Usman ya amuru fi khutubatihi, yana umarni a cikin hudubarsa, bi qatlil kilabi, a kashe karnuka. Kaga hadisin yayi kama da na baya. Yace ya ji Sayyidina Usman ya amuru fi khutubatihi bi qatlil kilabi, ya ji Sayyidina Usman yana umarni a hudubarsa a kashe karnuka, wa zabhil hamam, kuma a yanka baru. To wannan hadisin ba shakka yana ba mu labari, misali ne na ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun, kuma hadisin yana ishara ga abubuwa guda biyu. Na ɗaya, alman'u min ri'ayatul hamam, wanda yana nuna cewar kiwon tattabaru abun a guje shi ne, abun a guje shi ne. Don in ka lura, sai na Usman cewa yake a yanka su kawai. To kaga ko idan zai ta umarni a yanka tattabaru, kiwon yana kyamarsa kenan. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin sa Turuqul Hukumiyya, yana shafin 240, yayi babi musamman fil la'ibina bil hamam ala ru'usin nasi, game da wasa da tsuntsaye, kamar dai misali tattabara din da kurciya da sauransu. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa alaihi an yamna al-la'ibina bil hamam ala ru'usin nasi, wajibi ne ga shugaba ya hana mutane wasa da tsuntsaye, wanda zai kai ga fa innahum yatawassaluna bidhalika ila al-ishraf alaihim, saboda mutane na amfani da wannan dama su fada gidajen wasu, wa tatallu'i ala awratihim, wanda zai sa mutum ya je ya leƙa gidan sirrin wani. In zaka fada gidan wani saboda tsuntsunka ya shiga.
Kaga akwai rashin hankali. Sai ya ba da misalin tabi'ai a wannan littafin, babi guda yayi musamman akan kiwon tattabara. Ya ce Ibrahimun Nakha'i, wanda yana daga cikin malaman farko, malla'iba bil hamami tayyara. Ibrahimun Nakha'i ya ce duk wanda ke wasa da tattabaru, lam yamut hatta ya zuƙa alamal faqri, ba zai mutu ba sai ya ɗanɗana zafin talauci. Wato idan ka dubi Sayyidina Usman ya yi tsanani, shi yasa na kawo misali da wancan littafin, domin waɗannan hadisan suna nuna Sayyidina Usman ya tsananta. In ka dubi yanda Alhassan Basri yake ba da labari, yana cewa Sayyidina Usman bai ma taɓa huɗu ba face ya yi umarni a kashe karnuka, a yanka tattabaru. Kaga ya tsananta, bai ma taɓa huɗu ba, wato duk juma'a in ta zo sai ya faɗi wannan. Kaga ya tsananta kenan. Kuma a riwaya ta biyu fa ya ce ya ji Sayyidina Usman a hudubarsa yana umarni a kashe karnuka, a yanka tattabaru, wanda wannan na biyun shi ya ɗan sassauta. To amma inda za ka dubi wannan littafin na Ibn al-Qayyim Jauziya, za ka ga misalan yanda salaf suka tsananta game da wasa da tsuntsu, kamar yadda shi wannan malami yake faɗa, Ibrahimu Nakha'i, wanda ba shakka yana daga cikin waɗanda suka ga tabi'ai almajiran sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda zai dinga wasa da tsuntsu bilhamami tayyara, to ba zai mutu ba sai Allah ya ɗanɗana masa zafin talauci. To Alhassan al-Basri, sai Ibn Qayyim Jawziya ya kawo hadisin nan wanda ko ba wannan riwayar ba, saboda shi wannan labarin ya taho a littafai daban-daban kamar Kitabun Musannafat. Alhassan Basri ya ce shahidtu Usman Ibn Affan, na shaida cewa Sayyidina Usman radiyallahu anhu wa huwa yakhutub, yana huduba, ya amuru bi dhabhil hamami, yana umarni a yanka tattabaru, wa qatlil kilabi, kuma a kashe karnuka. Sai ce zakarhul Bukhari. Saboda muhimmanci wannan yasa al-Imam Bukhari ya ambace shi a littafinsa Al-Adabul Mufrad, yana nufin waɗannan hadisan. To sai ce Khalidul Hazza'u, Khalidul Hazza'u shi ma yana cikin tabi'in tabi'ai, atba'u tabi'in. An ba'd tabi'in ya ba da labarin wani daga cikin tabi'ai, ya ce kana tala'ubu ali fir'auna bil hamami. Asali zamanin Fir'aun abin wasan su kenan da tattabara. Ashe kenan idan mutum yana wasa da tattabara kamar ya yi kwaikwayon Fir'auna ne, domin asali a tarihi waɗanda suka fara kenan. Shuraihun alqadi la yujizu shahadata sahibi hammamin wala hamamin, shine alƙalin farko a tarihin musulunci. To idan aka kawo ƙara sai aka ce ka zo da shaida, sai ka zo da mutumin da an san yana wasa da tsuntsu, shi Shuraihu ba zai karɓi shaidarsa ba, ya ce kokori wannan ya fita daga nan. Haka mutumin da yake da gidan wanka ba zai karɓi shaidarsa ba idan akwai sakaci kenan tare da shi. Sai ya ba da misali da Ibn Mubarak, labarin da ya kawo game da Sufyanu Sauri, ya ce sami'ina anna la'iba bil hamami, anna la'iba bil hamam, wasa da tsuntsu, min amali qaumi Lutin, asali yana daga aikin mutanen Annabi Lut alaihi salam. To kaga kenan bai da asali mai kyau. Al-Imam al-Baihaqi ya ba da labarin hadisin Usama bin Zaidin, shi kuma yana cewa shahidtu Umar ibn al-Khattab, na shaida cewa Sayyiduna Umar ya amuru bil hammam bil hamami, ya amuru bil hama'imi at-tayyara fayuzbahna. Kaga ba Sayyidina Usman kaɗai ba ne, zamanin Sayyidina Umar yana umarni a yanka tattabaru. Duk inda aka samu tattabara ana wasa da ita, Sayyidina Umar zai sa a yanka. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce waqtalafa al-fuqaha, sai malaman fiqh suka samu saɓani. Hal yumna'u ar-rajulu min ittikad al-hammam fil ubrija? Shin kana iya yin gidajen tattabaru misali a bene kana kiwon su? Idan afsadat bazaran nasi wa zar'ahum, idan suna fita su je gonakin mutane suna cin abinci.
Sai ce Abu Habibin ya karbo hadisin Mutarrif. Mutarrif yana cewa fil hama'im fi idha'iha wa ifsadiha zar, matuƙar tattabara ba za ka tsare ta ba, za ta fita ta je gonar wani ta ci abinci. Yumna min ittikadhi ma yadurru an-nas fi zar'ihim, ya kamata a hana mutum, saboda ka wannan kiwon ya zama haramun. Li'anna hadha ta'irun la yumkinu al-ihtirazu minhu. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kaga wannan tsuntsun tattabara baka isa ka kare kanka daga barnan shi ba, baka isa ba. Zai je gidan wasu mutane ya ci abinci, ya je gonar wani ya ɗebi abinci. To saboda haka yasa sai salaf suna ganin yana da mugun haɗari. Bare kuma an samu hadisi da annabi ya danganta shi da shaidan. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni ya ce Allah bil hamami yutiruha, babu shakka duk mutumin da ke wasa da tsuntsu la shahadata lahu, ba a karɓar shaidarsa. Ya ba da misalin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo a littafin At-Turuq al-Hukumiyya, wace wa zalika li annahu safahun wa dana'a wa qillatu muru'a. Saboda idan mutum yana wasa da tsuntsu, wato yana gwada yana da wauta, sannan yana da ƙarancin mutunci, wato mara mutunci ne. Don mutumin da ke tsare mutuncinsa ba zai wasa da tsuntsu ba. Ya tadammanu azal jiran, sannan kuma ya ƙunshi cutar da makwabta, bi tayrihi wa ishrafihi ala durihim. Tsuntsunka ya hau katanga, sai ka nemo tsani, ka nemo misali lada, sai ka hau saboda ka kamo tsuntsun. Kana hawa katangan zaka hangi gidan mutum, saboda ka idan matan suna zazzaune ne zaka gansu. Shi yasa ya ce ishrafi ala daurihim, mutum zai riƙa leƙa gidajen mutane. Wa ramihi iya habil hijara, ya bi tsuntsun ko jifa, in ya jefa tsuntsun ƙarshe ya samu wani. To sai shi ma ya ba da misali da hadisi muka karanta ɗin nan, annabi ya ga wani yana bin tattabara, yake cewa shaitanun yatba'u shaytana. Sai ce wa ni takhadha al-hamama li talabi firaqiha, amma wannan bai haramta cin naman ba. Saboda haka inda mutum zai yi kiwon tattabara din saboda ya samu 'ya'yanta, aw li hamlil kutub aw lil unsi, ko saboda aike wasiƙu, ko saboda jin daɗin kiwo, min gairi adhan ya ta'adda ila nasi, in dai ba a samu cutar wanda ya kai ga wani ba, sharaɗi kenan. In baka cutar da wani ba, lam turadda shahadatuhu, to wannan baka yi laifi ba, kuma ba za a ki karɓan shaidarka ba. To wannan bayanin haka za ka yi ta gani a littafin fiƙihu, kamar da muka ce littafin Al-Mughni yana mujallar na 10 shafin 173, ina Alhawil Kabir mujallar 17 shafin 182, wanda ya ba da misali da Imamu Malik, mazhabu Malikin turaddu bihi shahada min gairi tafsilin. Muddin kana wasa da tsuntsu to ba za a karɓi shaidarka ba. Wannan ita ce fahimtar al-Imamu Malik. Aka in ka dubi littafin Ibn Muflih, Ibn Muflih yana Al'adabu Shar'iyya, Al'adabu Shar'iyya, abin da ake la'akari da shi wato shine rashin kulawa. Yukrahu ittikhadhu tuyuri tayyara ta'kulu zuru'an nasi. Abinda yasa aka ce babu kyau, saboda tsuntsun zai riƙa tafiya yana cin shuke-shuken mutane yana dawo gidanka. Wa tukrahu firahuha wa baiduha. To idan kana kiwon tattabara ko kurciya ko wani abu baka tsare ba, za su fita su je gonakin wasu su ci abinci su dawo, ko za su je gidajen mutane su ci abinci su dawo. To duk wani kwan da suka yi, wannan koyin babu kyau gare ka. Hakanan duk ya muttakhadha li tabligh al-akhbar faqat. Amma idan mutum zai kula, kamar yadda bayani ya gabata, idan ne mutum zai tsare hakkin mutane, ba zai bari tsuntsayen su riƙa tafiya suna barna ba, saboda kiwon su din mutanen farko sun ga amfani, don akan ba mu kurciya saƙo kuma za ta kai wannan saƙon. To tunda akwai fa'ida da ake samu a jiki wannan, kaga kenan baya haramta in an tsare. To shine sai ya kawo bayanin almajiran al'imamu Ahmad daban-daban waɗanda suka yi tambaya gare shi. A nan Ibn Muflih wanda yana Al'adabu Shar'iyya mujallar na 3 shafin 343 ya ce al'imam Marruzi Ya ce qultu li Abi Abdullah, na tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal, ma taqulu fi tayrin unsa ja'at ila qaumin. Almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ya tambaye shi, kamar misali kana da tattabara ko kurciya ko wani abu kana kiwo a gidanka, to kaga wasu baru za su riƙa zuwa gidanka don tattabaran idan kana ba na gidanka suna samun abinci, to wasu na unguwanni za su yi ta dawowa gidanka. To sai wata mace sai ta zo gidanka, da ta zo sai ta haihu. Tambayan al-Imam Ahmad ake, ta'irin unsa ja'at ila qaumin, tattabara ne mace ta zo gidanka sai ta tare a gidan, fa azwajat indahum, saboda haka wa farrahat, sai ta kyankyashe 'ya'ya. Limanil firaku, kai da wannan tattabaran ta zo gidanka ka ci riba kenan, tunda ba naka ba ne, kuma gashi ta yi 'ya'ya. To an san ita ɗin dai ba naka ba ne, to amma 'ya'yan nata fa. Shi ne sa Imam Ahmad ya ce tabu'un al'umma, ai 'ya'ya suna bin uwa ne, 'ya'ya suna bin uwa. To kaga kenan uwar tunda ba naka ba ne, 'ya'yan da suka samar duka ba naka ba ne. Wannan shine ka'ida. Sai cewa azannu anni sami'tuhu yaqulu fil hamam alladhi yar'a as-sahara. Sai aka ce to malam, kamar kuma tattabara koko a ce kurciya da take kiwo a daji, kurciya da take kiwo a daji ita kuma fa, kamar mutum ya kiwon su a daji. Sai ce wa kariha, ai idan mutum ya kiwon a gida wanda bai iya tsare su bare kuma wanda ke kiwon su a daji fi sahara, ya ce ta'kulu ta'aman nasi, suna cin abincin mutane, suna cin abincin mutane don za su ci amfanin gona wanda ba naka ba. To sai ba da misali kuma har yanzu da almajirin al'imam Ahmad da ake kiransa Harbu, ya ce sami'tu Ahmada ƙala, na ji al'imam Ahmad bin Hanbal yana cewa la ba'asa an yattakhidha ar-rajulu at-tayra fi manzilihi. Al-imam Ahmad ya ce wannan bai haramta kiwon tattabaru ba, babu laifi ka yi kiwon baru a gidanka, amma sharaɗi idza kanat maqsusa, idan an tsare su, saboda haka ba za su fita ba. Liyasta'nisa ilaiha, suna gidan tunda kana sha'awar kiwo, amma dai kar su fita. Fa in talaha biha, amma idan mutum ya shagalta da wannan tsuntsun, to fa inni akrahuhu, nan ina kyamarsa, saboda abin da ya faru ga wancan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaidani yana bin shaidaniya. To kaga akwai halalci kenan, mutum yana iya kiwon tsuntsayen, amma akwai sharadi. Sai ce in ittakhadha qati'a min al-hamami tatir wa lam yurkhis fihi idza kanat tatir. Saboda haka idan tsuntsayen za su tashi, za su riƙa shawagi su tafi su dawo, al-Imam Ahmad ya ce to ba daidai ba ne, saboda in dai za su bar gidanka, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa, mawuyaci ne, yumkinul ihtirazu minhu, ba za ka iya tsare kanka daga barnar da za su yi ba, ba za ka iya tsarewa ba. Wa zalika annaha ta'kulu amwalan nasi wa zuru'ahum, za su riƙa tafiya suna cin dukiyar mutane. Saboda haka ko shanya hatsi akai, tattabara ta gani za ta sauka ta ci, haka nan kurciya. Saboda haka sai ce akrahu hani, ina kyamar duk kiwon da ba za a tsare dabba ba, li'annahu qad amara bi qatl al-hamam. Ai in ka lura ga umarni da aka samu wanda sai na Usman yana cewa a kashe kurciya, a kashe tattabaru. Haka nan ga sai na Umar bin Khattab, shine sai ya ce fa qultu lahu tuqtalu aw tuzbah. To a nan tunda baka son kiwon, misali su tattabaru kisan su za a yi koko yanka? Sai ce a'a, ai abin da manzon Allah ya faɗa kenan, abin da Sayyidina Usman ya faɗa kai. Sayyidina Usman yana cewa a kashe karnuka amma tattabaru a yanka su. To kaga ya gwada cewar ba haramun ba ne cin naman su, barnar da suke samarwa shine abin da ake tsoro game da shi. To wannan matsala ta farko kenan, dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira tattabarar da cewa shaidaniya da wanda ke wasa da ita. Sai matsala ta biyu, in ka dubi hadisin muka karanta, sai na Usman yana umarni a kashe karnuka.
A kashe karnuka gaba ɗaya. Babu shakka ya samu matakai daban-daban a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai Annabi ya hana kisan karnuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe karnuka. Wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Mugaffal, Allah ya kara masa yarda. Ya ce amara Rasulullahi bi qatlil kilab. Da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa umarni a kashe karnuka. Sun maƙala, daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma baluhum wa balul kilabi, me ya haɗa mutane da karnuka? Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mutane ishara da cewar su daina kisan karnuka ɗin. Abin da ya tsananta, manzon Allah sai rahasa yani fi tarkiha, sai manzon Allah ya ba da sassauci, ya ce a daina kashe karnuka ɗin. Amma ya taɓa ba da umarnin a kashe karnuka, babu shakka. Manzon Allah daga baya ke cewa laula annal kilaba ummatun min al'umam, in ba dan karnuka al'umma ne kamar yadda sauran al'ummomi suke ba, manzon Allah ya ce la'amartu bi qatliha, da na yi umarni kar a bar kare ɗaya a duniya. To amma karnuka al'umma ce, kamar yadda ka sani kowace al'umma akwai hikimar da yasa Allah ya halicce ta, kuma akwai aikin da take ma Allah, saboda duk halittun Allah suna bautan Allah. To amma suna da haɗari ga rayuwar musulmi. Kare da imani abu ne wanda yake na da haɗari. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar karnukan farauta wa kalbil ganam, da karnuka na kiwo. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai babin da al Muslim ya yi musamman, babul amri bi qatlil kilabi, umarni da aka samu a kashe karnuka. An samu umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai al Muslim ya ce wa bayani naskhihi, da kuma bayanin an goge. Kaga al Muslim ya ce babi game da umarnin Annabi a kashe karnuka da bayanin da ya zo cewa kuma an goge wannan umarnin. To kaga da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a kashe karnuka, amma daga baya an goge wannan umarni. Shine hadisi na 1573. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Akwai malamin da ake kiransa al-Baghdadi, yana da littafi Tarhu Tathrib. Littafin yana da albarka, za gani a mujallar na 6 shafin 30 yakan warware matsaloli da suka zo cikin hadisin manzon Allah. A mujallar na 6 shafin 30 ya ce hadithul amri bi qatlil kilab, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarnin a kashe karnuka, babu shakka gaskiya ne. Ya ce za ka ga hadisan a Sahih Bukhari, Sahihu Muslim, Sunanun Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Wannan ya zo ta riwaya ta hanyar al'imamu Malik, Allah ya masa rahama. Sannan akwai riwayar al'imamu Muslim aidan min tariq Ubaidillah bin Umar, wanda aka samu yana cewa Abdullahi bin Umar ya ce fa'arsala fi aqtarin Madina an tuqtal. Lokacin da Annabi ya ba da umarnin a kashe karnuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika umarnin sassan Madina karkab. Akwai riwaya da ta zo bi ziyadatin cewa Abdullahi bin Umar ya ce fatatabba'tu fil Madina wa atrafiha, ya ce na bi Madina da sassan Madina, in ji Abdullahi bin Umar, fala na da'u kalban illa qatalnahu, babu wani karen da za mu gani face mun kashe. Sahabbai suka dinga, domin idan Annabi ya ce a kashe karnuka, to ka san gaskiya da wuya kare ya saura. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i. Lokacin da Abdullahi bin Umar yake faɗa, to daga baya sai aka samu mataki na biyu, anna Rasulullahi amara bi qatlil kilab, manzon Allah ya ce a kashe karnuka, amma illa kalba saidin au kalba ganamin au mashiya, banda karnukan farauta, banda karnukan da suke kiwon awakai, Banda karnuka da suke kiwon tsaron gonaki, banda waɗannan karnuka ɗin. To kaga an samu mataki na biyu kenan. Matakin farko, annabi ya umarni a kashe duk wani kare, saboda cewa sai Abdullahi bin Umar, fala na da'u kalban illa qatalnahu. Kaga ya gwada duk karnuka. To daga baya sai annabi ya sassauto, ya ce banda karnuka waɗanda suke ake farauta da su, banda karnukan da suke ake kiwon dabbobi da su, kuma banda karnuka da suke tsare gonaki. Kaga karnuka matakai uku kenan. To saboda haka in ka tattaro waɗannan hadisai, al-Imam Baghdadi ya ce za ka samu ala salasati aqsamin, abin ya zo da kashi uku. Na ɗaya, akwai karnukan da duk malaman sunna sun yadda halal ne a kashe, duk malaman sunna ijma'an. Wannan shine na ɗaya. Wani kare kenan? Alkalbul aqur, shine mahaukacin kare. Idan aka samu mahaukacin kare, qad ajma'al ulama'u, duk malaman sunna sun yarda cewa a kashe shi, wannan ba laifi ba ne. Kuma ya samu hadisin Jabir, amarna Rasulullah bi qatl kilab. Jabir ya ce manzon Allah ya mana umarni mu kashe karnuka. To sai Jabir ya ce thumma naha an qatliha, daga baya sai annabi ya hana kashe su sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bil aswadil bahim, amma bakin kare kan ku kashe shi, zittufiyataini, wanda ke da idanu huɗu, wato wanda zaka ga yana da wasu tabo biyu a saman idan shi kamar idanu. Fa innahu, sai manzon Allah ya ce fa innahu shaytanu, saboda shaydan ne. Wannan kare, mahaukacin kare, babu shakka ittifaqan duk malaman suna su yarda cewa halal ne a kashe. Sai na biyu, ma yubahu iktina'uhu, tunda annabi ya ce ya banda karnukan farauta, banda karnuka da suke kiwo, banda karnuka da suke tsaron gona, kaga an halatta riƙon su kenan. To tunda an halatta riƙon su, kisan su haramun ne. So kaga an samu karnuka kashi biyu. Kare na farko halal ne a kashe shi, shine mahaukacin kare, ijma'an duk malaman suna sun yarda. Na biyu fa haram ne a kashe shi ijma'an, nan ma kuma duk malaman suna sun yarda. Wani kare ne haramun a kashe shi? Shine karen farauta da kare da yake tsaron gona da kare da yake kiwo. Waɗannan karnuka guda uku haramun ne a kashe su. So ijma'i kashi biyu kenan: ijma'i akan karen da an halatta kisansa da kuma ijma'i akan karen da an haramta kisansa. Sai ce wa qad ajma'u ala man izalika wa salis. To sai kare na uku shine ma adaha zainul qismaini, in banda waɗannan karnuka guda biyu. To a nan ne malaman suna fahimtar su ta saba. Banda waɗannan karnuka guda biyu, na ɗaya mahaukacin kare, halal ne a kashe shi. Na biyu, karen da aka yi izinin riƙonsa, haramun ne a kashe shi. To ai akwai karnuka kuma banda waɗannan. Kamar misali karen da mutum zai ajiye a gida haka nan kurin ya gadin su gidansa, wannan kaga babu dalili a kai. To sai yasa aka samu saɓani, kamar al'imamu Malik. Shi al'imamu Malik yana cewa qatluha mutlaqan, za a kashe duk wani karen da ba waɗannan ba, tamassukan bi hadal hadis. Ya yi riko da wannan hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bil aswad al bahim. Masabar Malikiya, Ibnu Abdul Barri ya ce kuma wannan fahimtar ta al-Imamu Malik kar ka ɗauka daga kansa ne. Bayan rasuwar annabi Muhammad, Sayyiduna Abubakar da ya zama halifa, sayyidina Abubakar, Sayyiduna Umar, dukkansu sun yi umarni bi qatlil kilabi, a kashe karnuka, ba'da rasulillah, bayan rasuwar manzon Allah. Wa ja'a nahu dhalika an Umar wa Usman. Ga hadisin da muka karanta a nan wanda Sayyidina Usman yake umarni a huɗu ba a kashe kare. So kaga an samu sayyidina Abubakar, an samu Sayyidina Umar, an samu Sayyidina Usman. Fasara dhalika sunnatan ma'mulan biha inda al-khulafa. Kaga ya gwada cewa khulafa'ur rashidun sun yadda aka kashe karnuka kawai. Lam yansakha inda man amila biha, saboda su a fahimtar su ba a samu hadisin da ya goge umarnin ba.
Ko babu shakka akwai hadisin, amma dai su labarin bai iso gare su ba. Saboda akan samu, zaka ga wani sahabi ya san da hadisi, wani sahabin bai sani ba. Jabir ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ya hana a kashe karnuka, Abdullahi bin Umar ya faɗa, amma kuma sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Umar labarin bai iso gare su ba. Saboda haka sun yi umarni a kashe karnuka kawai. To wannan fahimtar ita ce al-Imam Malik shi kuma ya ɗauka. Al-Imam Malik ya ce duk wani kare a kashe shi kawai. To babu shakka idan da za ka duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka tabbatar da cewar ba duka karnuka ne aka halatta kisansu ba. Alman'u min qatliha li'annahu mansukhun. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goge hukuncin kisan waɗannan karnuka, sai dai mahaukacin kare kadai. Dalla zalika ala ibahati ittikhadhiha lil manafi, wanda shi ke nuna annabi ya Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa su karnukan kamar yadda ba a son su, sannan kuma suna da wata fa'ida, akwai fa'idodin da za a samu a jikinsu. Sai manzon Allah ya hana kisansu. Kuma Allah ya sanar da Annabi karnukan nan al'umomi ne. Kare da kake gani al'umma ce mai zaman kanta, kuma duk halittar da Allah ya yi ma duniya, to wannan halittar akwai fa'ida a tare da ita. Duk da cewar wata halittar za ta fi nisantar imani akan wata, tunda kare da mala'ika ba sa haɗuwa. Sannan kuma kare najasa ne, yawunsa najasa ne, fitsarinsa najasa ne, ba hayansa najasa ne. To kaga kenan kusantar mumini yana iya zama illa ga imaninsa, saboda tana yiwuwa ka riƙa sallah da najasa ba kama sani ba. Ba yadda za a yi ka aje kare bai lashi tufafinka ba, yawunsa kuwa najasa ne. In ya lashi tufafinka, tufafin nan ba zai sallah ba, ba zai taɓa yin sallah ba. Kamar yadda in ya sa harshensa a kwano, ba za a yi amfani da wannan kwano ba sai an wanke shi sau bakwai, wanda duk hadisin manzon Allah ya tabbatar mana. Kaga yana da haɗari. Shi yasa Annabi ya ce a kashe su kawai, saboda ƙarshen ta za a wayi gari mutane kayi ta sallah babu sallah ba kama sani ba. Saboda Annabi ya tsare imanin sahabbansa, ya nuna musu haɗarin kusantar kare. Mawuyacin gaske ne ka samu mutum yana da kare, karen nan baya lasan jikin shi, yana da wuyan gaske, wanda ma za ka ga wani har bakinsa ma yana iya lashewa. To amma malamai sun tabbatar bisa la'akari da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda kamar misali Imamul Haramain, shine Imamul Juwaini, Imamul Haramain da Alqadi Hussein, malamai masana da daɗaɗɗu sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam al'amru bi qatl al-kalbi al-aswad wa ghairihi kulluhu mansukh. Duk wani kare kisansa haramun ne. Fala yahillu qatl shay'in, baya halatta a kashe wani kare sai dai wane? Illal kalbal aqur, sai dai mahaukacin kare. Saboda shi mahaukacin kare yana iya barna ga mutane sosai. To don an kashe wannan ba laifi ba ne, amma banda mahaukacin kare da baƙin kare da farin kare duk ɗaya ne. Saboda akwai hadisin da manzon Allah ya ce karnukan ku ba su, amma duk inda kuka baki ku kashe, alaikum bil aswadil bahim, haka manzon Allah ya faɗa. To amma daga baya duka an goge, saboda haka kare ɗaya ne kaɗai aka halatta kisansa, wanda shine mahaukaci. To amma duk da haka baƙin kare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu shaytan, baƙin kare shaiɗan ne. To ko da dai an hana kisan karnukan gaba ɗaya, to ina hukuncin kuma riƙon baƙin kare, tunda dai manzon Allah ya kira shi shaiɗan? Wannan yasa akwai mazhabobi da yawa waɗanda suke ganin gaba ɗaya kusantan baƙin kare bai dace ba. Kamar in ka dubi Al-Mughni na Ibn Qudama, yana mujallar 9 shafin 298, la yu'kal ma sida bil kalbil aswad. Manzon Allah ya ce fa innahu shaytan, baƙin kare shaiɗan ne. To tunda Annabi ya ce baƙin kare shaiɗan ne, li'annahu shaytanun albahim, to sai malamai suka ce ashe ba za a yi farauta da shi ba. Idan kana da baƙin kare har kai farauta da shi, Abinda bakin kare ya kamo ba za a ci ba. Saboda me? Saboda annabi ya ce li'annahu shaitan. Idan an ce albahim, wato zallan launin baki, ba shi da wani launi a jikinsa sai baki, baki kirin, alladhi la yukhalitu launahu launin siwahu. Idan kare ya zama baki kirin ne launinsa, babu wani launi, babu surki. Al-imamu Ahmad bin Hanbal ya ce alladhi laysa fihi bayadun, karen da ya zama babu launin fari a jikinsa, baki kirin ne. Haka nan malaman farko kamar Ibrahim al-Harbi. To shine sai Ibn Qudama ya ce wa mimman kariha saidahu, daga cikin malaman farko waɗanda suka ce idan kai farauta da baƙin kare ba za a ci naman ba, da farko akwai Alhassan al-Basri. Alhassan al-Basri babban malami. Sannan akwai al-Imam Nakhai, akwai al-Imam Qatada bin Di'ama, akwai Ishaq bin Rahawai. Waɗannan manyan malamai ne a tarihin musulunci, Allah ya musu rahama. Waɗannan su ne tabi'ai, sannan akwai atba'u tabi'ina a cikinsu. Ƙarshen ta ma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ma a'rifu ahadan yurakhisu fihi. Al-Imam Ahmad ya ce ni ban taɓa karanta bayanin malami da ya ce za a iya farauta da baƙin kare ba, ban taɓa gani ba, in ji al-Imam Ahmad. Babu wani malami mina salaf wanda ya nuna akwai sassauci mutum yana iya farauta da baƙin kare. Saboda haka mazhabar al'imamu Ahmad ita ce tabbata akan fahimtar waɗannan tabi'ai da kuma atba'u tabi'in. To amma in ka dawo gefen al'imamu Malik, al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Shafi'i, suka ce in dai batun farauta ne babu wani bambanci tsakanin karnuka, li umumil ayati wal khabari wal qiyasi, domin ayar Alqur'ani ta halatta mana farauta da karnuka, hadisan manzon Allah ma sun halatta farauta da karnuka, kuma babu wani wuri inda annabi ya hana farauta din da bakin kare. Saboda haka mafi yawan malamai, malaman fiqihu, su suna ganin farauta da bakin kare ba laifi ba ne. Amma waɗancan malaman kenan tabi'ai, wanda shine al-Imam Ahmad da yake fahimtarsa ne, al-Imam Ahmad yake cewa shi a karatunsa ma bai taɓa karanta sassauci da aka samu daga wani tabi'i cewa mutum yana iya farauta da bakin kare ba. Saboda haka shi a ganinsa idan mutum ya farauta da bakin kare, karen ya kamo dabba, ba za a ci wannan naman ba. Musamman saboda wancan hadisi muka karanta wanda manzon Allah yake cewa faqtulu kulla aswadin bahimin, wanda hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 1486. To kaga ta sashin riƙon karnuka ɗin, duk da cewar an halatta, kamar misali karen da zai tsare maka gona da kare da zai maka kiwon dabbobi ko kuma karen da za ka yi farauta da shi, waɗannan karnuka shari'a ta halatta riƙonsu, shari'a ta halatta. Amma duk da haka fahimtar al'imamu Ahmad ba za ka yi amfani da baƙin kare ba, saboda manzon Allah ya ce baƙin kare shaidani ne. Kamar hadisin Abdullahi bin Mugaffal, amarana Rasulullahi bi qatlil kilabi. Abdullahi bin Mugaffal, Jabir bin Abdullah, Abdullahi bin Umar, duk sun tabbatar annabi ya yi umarni a kashe karnuka, amma daga baya fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce thumma naha an qatliha. Amma bayan annabi ya hana a kashe karnukan sai ya ce alaikum bil aswad, amma duk inda kuka ga bakin kare wannan kan ku kashe. Kaga annabi ya sassauta, amma duk da haka game da bakin kare babu sassauci. Fa amara bi qatlihi, kaga annabi ya yi umarni a kashe bakin kare kenan. Wa ma wajaba qatluhu haruma iktina'uhu, idan ku an ce a kashe to kaga rikon sa haramun ne. Wa ta'limuhu, don haka ba za ka yi farauta da shi ba, ba za ka yi kiwo da shi ba. Falam yubah saiduhu li ghairil muallim, li ghairil muallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi shaydani. Wala yajuzu iktina'u shaytan, bai kamata ka aje shaydan a gidanka ba, tunda annabi ya ce bakin kare shaydan ne. To kaga in ka aje bakin kare a gidanka ka tabbata ka aje ma kanka shaydan. To la shakka wannan sabanin fahimta da aka samu yana da sauƙi, wanda akasarin malaman sunna suna halatta rikon kowane irin kare muddin ba mahaukaci ba ne.
Matuƙar kuma bai wuce farauta ko kiwon dabbobi ko kuma tsaron gona ba. Za ka gani a fatawar lajina, mujallar na 26, shafin 201, alkalbul mu'udhi bil aqri, wani kare ne aka ce a kashe? Guda ɗaya ne, shine karen da yake da hauka a wal iftiras, ko haka kawai shi ɗabi'an karen shine farwa mutane, aw fihi da'ul kalb, ko kai kasance yana da cutan hauka, wa nahwu dhalika min al-i'tida'i wal ikhafa, fa hadha la ba'sa bi qatlihi. Wannan karen shine kadai aka ce babu laifi a kashe shi. La ya ta'adda dararuha ila ghairi al-mu'zi. Amma banda wannan karen fa, babu wani kare da aka ce a kashe shi. To abin da za mu lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yana nisantar da mu game da kare da ya zamanto launinsa baki ne. Shi kuma al'imam Ahmad bin Hanbal yana haramta riƙonsa gaba ɗaya. To ko da ba a haramta riƙonsa gaba ɗaya ba, aƙalla za ka aje shi makaruhi saboda kalmomin da Annabi ya faɗa game da wannan karen. Me illar? Me yasa baƙin kare yake da illa? Me illarsa? Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 19, shafi na 52, ya ce tanaza al ulama fi shaytanil jinni idza marra bayna yaday al musalli hal yaqta. Idan aljani ya gitta ta gaban mai sallah, sallar tana ɓaci ko ba ta ɓaci? Akwai saɓanin fahimta da malamai suka yi. Ya ce fahuma qawlani fi mazhabi Ahmad kama zakarahuma Ibn Hamid wa ghayruhu. Na ɗaya, yaqta'u li hadha hadis. Idan kana sallah sai aka samu shaidani aljani ya gitta ta gabanka, to sallar ta ɓaci. Idan kana sallah sai baƙin kare ya wuce ta gabanka, sallar ta ɓaci. Wannan ya samu hadisan manzon Allah. Ashe kaga ba kowane kare ba ne, ba kowane kare ne yake katse sallar mutum ba, ba kowane kare ba. Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkalbul aswad shaitan, bakin kare shaitan ne. Fa'allala bi annahu shaitan, kaga Annabi ya tabbatar shaitani ne. Wa huwa kama qala Rasulullah. Shine Ibn Taymiya ya ce to yanda Annabi ya faɗa haka ne. Fa innal kalbal aswad shaitanul kilab, domin bakin kare shine shaiɗanin karnuka gaba ɗaya, haka ya faɗa. Wal jinnu yatasawwaru bi suratihi kasiran, aljanu idan za su rikida sun fi rikida a suran bakin kare fiye da wani launi daga cikin karnuka, saboda ba shakka aljani yana rikida. Wannan ya samu dalilai ingantattu, aljanu suna rikida. Wal jinnu tatasawwaru bi suratihi kasiran, idan aljanu za su rikida to suna rikida ne su koma sura ta bakin kare. To ba bakin kare kaɗai ba, sai cewa kazalika suratul qittil aswad, haka nan bakar kyanwa, bakar kyanwa, kyanwa baka kirin, to aljani ya fi rikida ya koma suranta. Me yasa? Sai ce li anna sawada ajma'u lil quwwa shaytaniyya min ghairi, saboda shaidancin aljani ya fi samun nasara idan ya gamu da bakin launi min gairihi, wa fihi quwwatun harara. Saboda haka shaidan ya fi sha'awar ya rikida akan sura ta baki akan wani sura daban. Wa kadhalika wanda ya zo ta bayanin Ibnu Qayyim al-Jawziyya, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, wala shakka haka ne. Manzon Allah ya tabbatar idan mutum yana sallah bakin kare ya wuce gabansa, to wannan sallar ta ɓaci, wannan sallar ta ɓaci. Kuma kaga bakin kare ɗaya aka yi magana akai. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin I'lamul Muwaqqi'in a mujallar na biyu, shafi na 106, ya ce al-hikmatu fi tafriqi bainal kalbil aswad wa ghairihi. Zaka ce me ya bambanta bakin kare da wani kare? Ba shakka akwai bambanci. Kar ka manta Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikima cikin halittunsa, kuma akwai abubuwan da Allah ya sani wanda mu ba mu sani ba. Halittun nan ba ka iya sanin yanda sirrinsu yake, Sai fa idan Allah ne ya sanar da mu. Saboda haka kowace halitta da irin sirrin da Allah ya saka mata, tana da wani sirri na musamman wanda Allah ya saka mata da kuma damar da Allah ya bata wanda bai ba ma wata halittar ba. To malamai sun ce akwai bambanci a tsakanin bakin kare da wani kare. Farraqa bainal kalbi al-aswad wa ghayrihi fi qat'i salati. Na ɗaya, dan wani kare ya wuce ta gaban ka sallar ba ta ɓaci ba, amma dai ladanta yana iya raguwa. Amma idan bakin kare ya wuce ta gabanka, sallah ta ɓaci. Wannan manzon Allah shi ya faɗa. To kaga abu ne wanda ya shafi ilmul gaibi, ilimin gaibi. Ba yanda za a yi ka ce, ah, to me ya bambanta wancan karen da ya wuce ya sallar ba ta ɓaci ba, wannan da ya wuce? Manzon Allah shi ya faɗa. Wallahu yahkumu ma yuridu, kuma Allah yana hukunta abin da ya so. Ba wanda ya isa ya tuhumi Allah don me. Ba kowane sirri ba ne Allah ya sanar da mu. Wasu abubuwan sai mun tashi a kiyama Allah zai mana bayanin hakika. Amma Allah ya sani abin da mu ba mu sani ba. Wa farraqa bainal kalbi al-aswad wa ghairi fi qat'i salati. Wannan tambayar ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ai kai zaka ɗauka yanzu aka fara, a'a, ai auradahu Abdullah bin Samit ala Abi Zarrin. Akwai Abdullah bin Samit da ya ma Abu Zarr al-Ghifari wannan tambaya, ya ce masa me ya bambanta bakin kare da wani kare ta wajen katse sallah? Wa auradahu Abu Zarr ala Nabi, sai Abu Zarr ya ce ni ma na tambayi manzon Allah, ni ma na tambayi annabi, na ce ya Rasulallah, me ya bambanta bakin kare da wani kare ta wajen katse sallah? Wa ajaba anhu bil farq al bayyin, sai manzon Allah ya ba da amsa a bayyane. Abinda annabi ya ce al kalbul aswadu shaytanun, haka manzon Allah ya faɗa, bakin kare shaiɗan ne. Iyakar amsar manzon Allah kenan. Shine sai Ibn Qayyim ya ce wa hadha in urida bihi anna shaytan yadhharu fi surati al-kalb al-aswad. Tunda annabi ya ce bakin kare shaiɗan ne, to na ɗaya annabi yana iya nufin cewa Iblis yakan fito a suran bakin kare, saboda akan ba ma Iblis sunan ash-shaytan da alif lam ma'rifa qati'an, saboda me shaiɗan yana iya zuwa dan ya bata sallarka. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce kuma babu shakka rikidar aljani ya koma a suran bakin kare kasiran abu ne mai yawa, kama huwa alwaqi'u fa zahirun, abu ne wanda yana yawan aukuwa a bayyane yake. Sai ce wa laysa bi mustankarin an yakuna murur aduwillah bayna yaday musalli, ai ba abu ne wanda zuciya za ta ki ba a ce maka shaidan yana fatar ya ga ya wuce ta gabanka a lokacin da kake sallah, maimakon kana ma Allah sallah sai zama shi kake bauta ma. Wa yakunu mururuhu qad ja'ala tilka salati baghiba ila Allah. Saboda haka idan kana sallah sai shedan, sai bakin kare ya wuce ta gabanka, to wannan sallar Allah bai santa, babu shakka wannan sallar Allah bai santa. Me dalili? Saboda kayi sakaci, bai kamata kai sallar babu sutura ba. Kuma duk sa'ilin da kake da sutura, in wani ya zo gittawa tsakaninka da suturar sai ka yi ƙoƙarin matsewa. Haka annabi ya dinga yi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah yake sallah aka samu akuya ce za ta wuce, manzon Allah sai dinga matsewa sai dai hana ta wucewa. Bai kamata ka ƙyale wata dabba ta wuce ta gabanka a lokacin da kake sallah ba. To shaidan zai yi ƙoƙari tun da kayi sakaci, wannan sallar Allah bai bukatanta. Baghiba ila Allah makruhatan lahu, wannan sallar gaba ɗaya abin kyama ce a wurin Allah. Fa ya'muru musalli, saboda haka a nan ana umurtan mai sallah din bi an yasta'nifaha. Idan kana sallah bakin kare ya wuce ta gabanka, Ibn Qayyim Jawziya ya ce wallahi kar ma kai sallama, ka sake kabbaran harama kawai, don babu shakka wannan sallan babu ita. Wa in kana al-muradu bihi, sannan na biyu, me yasa annabi ya ce bakin kare shaidan ne? Idan ya kasance abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi annal kalbal aswada shaytanul kilabi, daga cikin karnuka akwai shaidan. Wanne ne shaidanin karnuka? Mai launin baki.
Sai ya ce kama anna shayatin al-insi utatuhum wa mutamarriduhum. Ai mutane ma akwai shaidanunsu. Waye shaidanin mutum? Shine mai wato fanɗararre, mai tsaurin kai, mai ƙin bin umarnin Allah, mai mugunta. Kaga kenan yadda a cikin mutane akwai shaidani, to haka nan a cikin karnuka akwai shaidani. Sai ce ai ba su kaɗai ba ne, wal ibla shayatinul an'ami. Idan aka ce dabbobin ni'ima da shanu da awakai da raƙuma, wanne ne shaidan? Sai annabi ya ce raƙuma ne. Raƙuma su ne shaiɗanun dabbobin ni'ima. Wa ala zurwati kulli ba'irin shaitanu. Duk wani raƙumi da ka sani a saman toliyan tozonsa akwai shaiɗan. Fa yakunu mururu hadha nau'i min al-kilab. Saboda haka yasa idan annabi ya ce bakin kare shaiɗan ne, yana ɗaukan fassara biyu. Ko dai annabi yana nufin shaiɗan haƙiƙa iblis yana rikida ya zo a suran bakin kare kuma yana tabbata. Na biyu, ko annabi yana nufin daga cikin jinsin karnuka mugun kare shine baki, kuma haƙiƙa haka ne, domin a cikin kowane jinsi na halitta akwai na banza waɗanda su ne mafi sharri. Shine ya ce to ko a hakan wa huwa min akhbasiha wa sharriha mubghidan li tilka salati ila Allah. A nan ma kaga kenan sallar da kai din idan bakin kare ya wuce ta gabanka, babu shakka sallar ba ta inganta. Saboda haka yasa mafi dacewa shine mutum ya sake. Fa yajibu alal musalli an yasta'nifaha, wajibi ne ga mai sallah ya sake wannan sallar gaba ɗaya. Kuma abin da zaka lura kenan shine ya ce ai ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, wanda ya zo cikin hadisin al-Imam Bukhari da Muslim ta riwayar Abu Huraira, aljani ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ifritan min aljinni tafallata alayhi albariha. Annabi da kansa yake faɗa, ya ce jiya ina sallah sai ga shaidanin aljani ya taho yana ta ƙoƙari wai sai ya katse min sallah, li yaqta alayya salata. Ya taho yana ta ƙoƙarin ya katse sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya nemi tsarin Allah, aljanin nan bai bari ba. Ya sake yin a'uzu, aljanin bai bari ba. Ya sake karo na uku. Ashe kaga kenan bai kamata saboda kana tare da aljani kana zikiri ana maka addu'a ka ce abin ba za a warke ba. Manzon Allah da kansa ya nemi tsarin Allah game da aljani bai tafi ba. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku aljanin bai tafi, manzon Allah sai ya sa hannu. To haka ake yi. Saboda haka sai manzon Allah ya sa hannu ya makura aljanin. Idan zikiri ba zai kore ka ba to za ka gani. Manzon Allah ya makure shi. Ya ce in ban da tunanin ɗan uwana Sulaiman, Annabi Sulaiman alaihi salam, saboda Annabi Sulaiman ya yi addu'a wanda Allah ya sa a suratu Sad aya ta 35, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da ba za ka ba mu wani ba a bayana. Annabi ya ce wallahi in ban da wannan addu'a ta Annabi Sulaiman, na so in ɗaure shi da ran gari ya waye yaran Madina su yi ta wasa da shi, in gwada masa nafi ƙarfinsa. Hatta tusbihu wa tanzuru ilaihi kullukum, gari ya waye dukkan garin Madina a zo ana kallon aljani. To kawai sai tunanin addu'ar Annabi Suleiman ta zo, ya ce to shine sai na ƙyale shi ya tafi. To kaga ya gwada maka shedan babu mutumin da ya fi ƙarfin ya gwada cewa zai iya ɓadda shi. Ka duba dai Annabi sallah yake, amma wannan iblishin sai da ya ƙoƙari ya zo ya ga cewa ya ɓata sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai abu na ƙarshe, waɗannan hadisai da muka karanta suna nuna mana cewar akwai shaidanu cikin dabbobi. Akwai shaidanu a cikin dabbobi kuma gaskiya ne. Shi ya sa bayaninmu na farko, kar ka ɗauka shaidan wato ana nufin suna ne na iblis kaɗai. Asali da Larabci kuma yadda ya zo a cikin Alkur'ani kenan, idan aka ce shaidan siffa ce ta mutumin banza ko dabba mai cutarwa, to wannan shi ake ce ma shaidani. A littafin Jami'ul Masail na Ibn Taymiyyah, yana juz'i na 6 shafin 318, ya ce al-mu'min lahu salasatu a'da.
Shi musulmi yana da maƙiya kashi uku a rayuwarsa. Allah kai mana tsari. Na ɗaya, shayatinul insi. Mumini maƙiyansa na farko su ne shaiɗanun mutane, saboda shaiɗanin mutum shi zai raba ka da Allah. Na biyu, shayatinul jinni, shaiɗanun aljanu. Saboda ka yi sa Allah ya mana kyautan suratun nasi, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kaga ya gwada shaiɗanun akwai su daga aljanu, akwai su daga mutane. To sai ya ce na uku, shayatinud dawabi, shaiɗanun dabbobi. Su ma dole ne mumini ya nemi tsarin Allah, ya yi ƙoƙarin kare kansa daga kansu. Kaga kenan mutane, aljanu, dabbobi. Wa qad waradat as-sunna bi jihadi thalatha fi salati. Sai ya ce kuma sunnar annabi ta tabbatar mana ka yaƙi duka uku ɗin nan in kana sallah: shaiɗanin mutum, shaiɗanin aljani, shaiɗanin dabba. Idan kana sallah mutum ya zo zai wuce ta gaban ka, shaiɗan ne. Manzon Allah ya ce ka yaƙe shi, wato ma'ana kar ka bashi ya gitta. Wanda hadisai da dama da suka tabbatar da wannan. Haka kuma idan kana sallah sai zama wata dabba za ta gitta ta gabanka, wannan dabba shaidani ya ce, ka yi ƙoƙarin hana ta. Amma sallar ba za ta ɓaci ba sai fa in baƙin kare ne, wanda shine ya samu hadisin manzon Allah. Sai ce fa yajma'u baina munajati rabbihi wa baina daf'i aduwwihi fi jami'il hayawan. Saboda haka idan dai za ka yi ibada, wannan ibadar taka ganawa ce da Allah, to ka yi ƙoƙari ka haɗa abu biyu: kana ƙoƙarin ganawa da Allah, kuma kana ƙoƙarin faɗa da maƙiyin Allah. Saboda haka ba za ka bar wanda zai gitta ta gabanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da dai mutum ya san haɗarin gittawa ta gaban mai sallah, da ya yi haƙuri ya jira shi tsawon shekara 40 kafin ya gama sallah. To kaga ashe ba ƙaramin laifi ba ne. Wani saboda yana sauri kawai sai ya zo ya wuce abinsa. Idan ma kana sauri sai ka nemo sutura ka sa a gaban shi sai ka wuce, ka samu lada, amma ba wai ka gitta ta gabansa ba. Kuma a littafin Sharhul Umda, wanda Sharhu Umdatul Fiqh na Ibn Taymiyyah, yana mujallar na farko shafin 331, ya ce annahu qad ashara fil ibli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewar raƙumai innaha min ash-shayatin, raƙumai suna daga cikin shaidanu. Ba shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewar raƙumai suna daga halittar shaidanu. Yuridu wallahu a'lam annaha min jinsi shayatin wa nau'ihim. Fa inna kulla atin mutamarridin shaytanun min ayyi dawabin kana. Kowace dabba aka samu fanɗararriya to shaidaniya ce. Saboda haka duk sa'ilin da aka samu dabba mai cutarwa, to a bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam wannan dabbar shaidaniya ce. Saboda haka yasa lokacin da sai na Umar zai tafi Syria, sai aka kawo mishi irin gajerun abin nan dawakai, shine birzon. Da ya hau wannan dokin sai yana ƙoƙarin ya yi tutsu da shi. Sai na Umar ya ce inna ma arkabuni shaytanan, ku da kun kawo min shaidani ne kuka dora ni akai. Kaga duk wata dabba da za ta fanɗare ta nemi cutarwa, sahabban annabi sun fahimta wannan dabban shaidani ya ce. To kuma walidhalika kana ala kulli zarwati ba'irin shaitan. Amma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi bayani game da awakai fa, manzon Allah sai ya nuna cewa hiya minas sakina, awakai suna da alaka da nutsuwa. Amma raƙuma fa sai annabi ya alakanta su da shaidanu. Kuma inda za ka dubi ɗabi'un waɗannan halittun za ka gani abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Kiwon awakai na da sauƙi, kuma riƙon tunkiya awakai za ka ga abu ne mai daɗi. Wasakina min akhlaqil mala'ika, nutsuwa tana daga halayen mala'iku. Saboda ka su awakai sai ya zamanto annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana kiwon su yana da albarka. Ya ce fala'allal insan idza akala lahmal ibli awrasathu nifaran wa shamasan wa halan shabihan bi hali shaitan. Inda za ka ci naman raƙumi ka ci ka ci ka ƙoshi, kashe sai ya ɗabi'antar da Wani hali wanda ke mara kyau a tare da kai. Ba haram ba ne, Allah ya halatta shi, amma naman sai zama to yana da wani tasiri ga canza ɗabi'ar mutumin da yake cinsa. Wannan duk bayanin Ibn Taymiya ne wanda yana cikin Sharhul Umda. Wa shaitan, shi kuwa shaidan, khuliqa minan nari, kamar Iblis kenan, da wuta Allah ya halicce shi. Saboda haka idan kana son kashe wuta sai ka nemi ruwa. Inna ma tutfa'u naru bil ma'i, abin da ke kashe wuta shine ruwa. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ci naman raƙumi, kassar tilka sura wa qam'an bil wudu, kai ƙoƙari kai alwala, da kai alwala sai ya karya tasirin wannan shedancin da ke jikin naman raƙumi. Wannan ya samu hadisai guda biyu daga manzon Allah, babu shakka an samu hadisai guda biyu, kashi biyu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya shine hadisin Jabir bin Samura. Jabir bin Samura ya ce inna rajulan sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya yi ma Annabi tambaya kai tsaye, atawadda'u min luhumil ganam ya Rasulullah, idan na ci naman awakai in canza alwala? Saboda na ci naman akuya sai in canza alwala? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la, ba za ka canza alwala ba. Sai ce fa usalli min murahil ganam ya Rasulullah, ina iya yin sallah a inda awakai ke kwana, makwancin awakai? Kala, sai Annabi ce na'am, ƙwarai kuwa. Kala, sai ce atawabba'u min luhumil ibil, idan na ci naman raƙumi in sake alwala? Kala, sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Ai Allah shi ya halatta cin naman raƙumin, kuma Annabi ne ya taho mana da wannan halaccin. Annabin ne kuma ya nuna mana idan ka ci naman raƙumi sai ka sake alwala. Sai ce fa usalli fi a'taniha ya Rasulullah, ina iya sallah a makwancin raƙumai? Ƙala, sai Annabi ya ce la, kar kai sallah a makwancin su. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, ya mishi babi, babul wudu'u min luhumil ibil, hadisin 360, kuma yana Sahihu Ibn Khuzaima, Musnad Imam Ahmad, Sahihu Ibn Hibban. Wannan hadisin mutum guda kenan, Jabir bin Samura. Na biyu Albara bin Azibin, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya ba da labari ya ce su ila Rasulullah, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anil wudu'i min luhumil ibil, a sake alwala saboda an ci naman raƙumi. Faƙala, sai Annabi ya ce tawabba'u minha. Kaga amsar tafi wancan na'am ko la. Tawabba'u minha, Annabi ya ce ku sake alwala a dalilin cin naman raƙumi. Wasu ila alluhumil ganam, sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da naman awakai. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tawabba'u minha, kar ku sake alwala saboda kun ci naman akuya ko tunkiya. Wasu ila an salati fi mubarikil ibil, an tambayi Annabi game da sallah a inda raƙumai ke durƙusawa. Faƙala, sai Annabi ya ce sallu la tusallu fiha, la tusallu fi mubarikil ibli fa innaha min ash-shayatin. Kaga nan ma Annabi ya fito da shi, kar ku yi sallah a inda raƙumai ke durƙusawa domin raƙumai suna daga halittan shaidanu. Sai aka tambayi Annabi game da sallah a inda awakai ke kwana, marabidul ganam. Faƙala, sai Annabi ce sallu fiha, ku yi sallah a wurin da awakai suke kwana, fa innaha baraka. Sai manzon Allah ya ce saboda su halittarsu akwai albarka. Wannan hadisi yana Sunan Abi Dawud, babul wudu'i fi luhumil ganam, min luhumil ganam. Yana Sunan Tirmizi, yana babu ma ja'a fil wudu'i min luhumil ibli. Waɗannan hadisai guda biyu, hadisin Jabir bin Samura da hadisin Albara'u bin Azib, sun tabbatar da nassi daga bakin manzon Allah akan cewar ana sake alwala saboda raƙumi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an ci nama raƙumi, Annabi ya tabbatar raƙumi yana daga halittar shaidanu. Waɗanda suka inganta hadisin nan a tarihi, kaga akwai al-Imam Ahmad bin Hanbal, zaka gani a Kitabul Istizkar na Ibn Abdul Barri, babu tarkil wudu'i mimma massatin nar, hadisi na 49. Yana Kitabut Tamhid na Ibn Abdul Barri, yana mujallal na 3 shafin 349. Mutum na biyu Ishaq bin Rahawayh, babban malamin hadisi, Allah mishi rahama, ya ce sahha fi hadha babi hadisani an Rasulillah, cewa Idan an ci naman raƙumi dole a sake alwala. Hadisai guda biyu sun inganta daga manzon Allah, hadisul Bara'i wa hadisu Jabir bin Samura. Al-Imam Tirmizi shi ya kawo bayanin Ishaq bin Rahawai. In ka dubi Sunan Tirmizi da ya kawo hadisin nan, yana babu ma ja'a fil wudu'i min luhumil ibli, hadisin 81. Na uku, al-Imam Ishaq bin Khuzaima, Ibn Khuzaima, da ka yana cewa Sahihu Ibn Khuzaima, yana daga cikin mafi ingancin littafai da aka yi. Yana da littafin hadisi, yana da littafin tauhidi. Yana babul amr bil wudu'i min luhumil ibli, Sahihu Ibn Khuzaima, hadisin 31. Yace lam nara khilafan baina ulama'i ahli hadis, duk malaman hadisi ba mu taɓa samun mutum ɗaya wanda ya yi ƙorafi anna hadal khabara, cewa wannan hadisin bai inganta ba. Ya ce sahihun min jihatin naƙali, inda ana maganar riwaya ce wanda ta tabbata daga manzon Allah, wannan hadisin ba shakka ya inganta. Sannan akwai al-Imam Abubakar ibn al-Munzir. Ibn al-Munzir yana da Kitabul Awsat fi Sunan wal Ijma', zaka ga ya babi zikiru kitabi fardi tahara, yana shafi hadisin 31. Sai ya ce wal wudu'u min luhumil ibli, a sake alwala saboda an ci naman raƙumi, yajibu, dole ne, li subuti hadain alhadisain, saboda waɗannan hadisai guda biyu sun tabbata, wa jawdati isnadihima, isnadin nasu yana da kyau kuma sun inganta daga manzon Allah. Sannan akwai al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi shi ma malamin hadisi ne, yana da littafi banda as-Sunan kubra da Sunan sagir, akwai Ma'rifatu Sunan wal Athar, yana mujallal na farko shafin 451. Sahha fihi hadisani inda ahlil athar, inda ahlil ilmi bil hadis, ahaduhuma Jabir bin Samura wal hadith al-akhar hadith al-Bara bin Azib. Waɗannan sahabbai mutum biyu sun tabbatar da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da cewa idan dai mutum ya ci nama raƙumi to dole ne sai ya sake alwala. Wannan bayani ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kaga ba wai an haramta cin naman ba ne, amma dai duk da haka Annabi ya tabbatar mana ana samun shaidanu daga cikin dabbobi. Wannan hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai suna cewa duk wata dabba, da farko wasu na ganin duk wata dabba da take da launin baki to nisantanta ya fi. Yana daga bayanin Ibn Qayyim Jauziya, yake cewa saboda aljanu sun fi sha'awar wannan launi. Na biyu, dabban da ya zamanto tana da cutarwa, to dan an kira ta shaidaniya wannan ba laifi ba ne, saboda abin da bayani ya nuna, wato abin da ake ce ma shaidani shine wanda ya zamanto fanɗararre mai cutarwa. Don haka ya nuna cewar kamar da ake samun shaidanu a cikin mutane, ana samun shaidanu a cikin dabbobi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, kuma Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.